Wannan bawan Allah ke cewa, "Sir, idan an yi kuskure wurin suna da kuma wurin male aka sa female, me ya kamata na tanada?" Wato kana nufin idan akwai kuskure akan BVN ɗinka na suna, sannan kuma abin da shafi jinsi, wato gender ɗinka, shi ma namiji ne amma kuma sai aka sa shi wato a matsayin na mace. To abu ne guda biyu. Idan misali iya wannan gender ɗin ne kaɗai, wato jinsi, kai male ne sai aka sa maka female ta mace bisa kuskure. So in ka tashi kawai za ka je bankin naka ne da wannan national ID card ɗin naka. In sun je za su maka thumbprint, wato a ɗauki BVN ɗinka, idan ya fito za a gyara maka. Amma idan kuma bayan gyaran jinsin daga female zuwa male kenan, wato daga namiji zuwa mace, sannan kuma za a haɗa maka da gyaran suna, to sunan idan ya shafi first name sunanka ko kuma surname sunan mahaifinka, to shine sai ka haɗa da court affidavit, takardar kotu, da kuma newspaper publication, takardar jarida da yake nuna cewa akwai kuskure a sunanka. Idan kuma sunan iya middle name ne kawai, sunan kaka ne, suna na ƙarshe kenan, sunan kaka, to iya court affidavit da kuma shi wannan ID card ɗin naka na ɗan ƙasa, wato NIN, sun isa a gyara maka shi. Ina fatan an gane wannan. Idan kuma akwai neman ƙarin bayani ko wani wanda yake da makamancin irin wannan matsalar, sai mu haɗu a comment section. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.